Yanzu haka kai tsaye muna tare da Hajiya Nawwara mai yin shirin Tsakar Gida, inda za mu tattauna da ita akan wannan shiri da take gabatar da shi mai suna Tsakar Gida. Nawwara, yanzu gashi muna tare da ke kai tsaye kuma masu sauraro suna sauraron ki, da me za ki fara?
Assalamu alaikum, ni sunana Nawwara Sa'ad Isa mai yin shirin Tsakar Gida.
To kamar yanzu yadda kike, na ga kin tattauna da mata kamar zaurawa da 'yan mata har da ma matan aure a cikin wannan shiri naki, kina tattaunawa da su. Kamar yin wanda irin ɓangare suka fi yin magana akan abubuwan da ke tattauna da su?
Eh, kamar ɓangaren zaurawa da ɓangaren matan aure gaskiya an fi tattauna da su akan irin ƙalubalen da suke fuskanta a gidan aure, da kuma zaurawa irin ƙalubalen da suke fuskanta su ma game da irin zaura, tun da yanzu kamar lokaci ne da muka zo wani irin lokaci, mutane yanzu za su zo gurin bazawara, budurwan ma ba ƙyale ta suka yi ba. Aka ga mutum babban mutum ne da ƙimarsa da komai ya zo, amma at the moment a ƙarshen fim ɗin daman ba aure ne ya kawo shi ba. Kawai ya zo da wata manufar shi, idan ya samu wannan manufar tashi ya cika burin shi, to shi kenan sai ya yi gaba. Abubuwan da matsalolin da suka fi, to su 'yan mata abin da yasa ba sa son su fito su faɗi irin waɗannan matsalolin, kamar su ba su taɓa yin aure ba, bai kamata a ce ka zo ka gabatar da sunanka sannan kuma ka faɗi a yi ga irin ƙalubalen da kake fuskanta da samari. Don akwai wata kamar wata budurwa da muka taɓa magana da ita, amma bata yadda na yi recording ɗin abin da take so ta faɗa ba dai haka a baya take gaya min. Ta ce wallahi duk wani saurayi da zai zo, ko mutum ma yana da aure, idan ya zo, akwai wanda yake zuwa ma kawai da ka ya zo kawai zai zo ya kawai bata ankara ba, kawai sai ta ji ya riƙe mata hanci ya ce wai wannan hancin nakin shi nake so. To ta ce mutum ɗaya ne kawai a cikin irin samarinta da suke zuwa shi ne kawai bai taɓa zuwa ya gaya mata irin maganganu dai irin wanda ba su da ma'ana, bai kamata ma a ce an furta su a irin wannan gurin ba, a midiya an faɗe su mutum ya ji. To inda shi sa suke na da
Yawanci dai kenan duk wanda kika tattauna da su, yawanci abubuwan da suka fi faɗa kenan a waɗanda kika suke a hannunki yanzu haka.
Eh, gaskiya abubuwan da na fi tattauna da su saboda
So kuma a ƙarshe akwai wata baiwa Allah da kuka tattauna da ita wanda yawanci babban mace ce, akan yawanci me kuka yi magana da ita, tunda su sun ga jiya kuma sun ga yau?
Eh, gaskiya sun yi magana kamar irin su a zamanin su kaga ba a yin zance kamar irin na wannan lokacin namu da za a ce wai mutum ya ganka a hanya bai gabatar da iyayensa ba su zo sun gabatar da shi ba, kawai a hau zance a hau fira waye waye, sai daga ƙarshe iyaye sai su ce a cikin wayannan wanda suke zuwa baba sai ya ce to ka fito da mutum ɗaya, kaga ma an baka ma dama kenan. To duk da hakan ma dai a irin dai yanda take nunawa su a lokacin nan idan ka ga budurwa kana so, to ba kai zaka tare ta ka mata magana ba, iyayenka ne za su je su ce, kuma dama sai an tabbatar da nagartarta, an tabbatar da cewar iyayenta mutanen kirki ne, ta fito daga tsatson arziki, mutane ne na gari masu nagarta, an san ta, an san iyayenta, an san asalinta. Amma yanzu kawai abin da ma kawai iyaye ma ni nake ɗan ƙara, ni ma ina ƙara ganin cewar kamar yanzu abin da iyaye suka fi mai da hankali, duk irin shekarun da ɗanka ya yi a gabanka bai dame ka ba, sai lokacin da aka ce ya kai wannan munzili da zai zo ya fito a ce ana neman auren shi, to daga wani ya zo ba ruwan iyaye da cewar bari mu duba mu ga wannan mutumin a yi bincike mutumin
Kina nufin da irin binciken da ake yi baya yanzu haka ba a cika yi ba sosai?
Kai, gaskiya yanzu ba a wannan binciken, sabida kawai iyaye yanzu abin da suka fi mai da hankali kawai daga an zo an ce ana son ɗansu kawai kawai oya oya kawai a ringa tura mutum kawai ya tafi, ba ruwansu da cewar mutumin kirki ne ba mutum.
Kawai a yi
To da kazara kuma ba za a fahimci wane ne shi ba sai an je an zauna an fara tara iyali, wanda ko da ma an raba auren ma kaga ba damar dai an riga an haɗu tun da zuri'a ta fara taruwa, bayan da za a yi ko ɗaya aka haifa sai dai a yi haƙuri.
Dole sai dai a yi haƙurin zama.
To kuskuren da ke na iyaye, to ko me yake kawo irin wannan, ko talauci ne ko kuma matsin rayuwa ne ko kuma dai kawai ɗabi'a ce ta canza. Amma a gaskiya irin na da ko sake-saken aure irin na da ɗin nan ai ba a yi kamar irin na yanzu. Saboda yanzu zaka ga yanzu aure kwana 3 ma, sati ɗaya ma, kwana ɗaya ma sai ka ji aure an ce ya mutu.
A wannan lokacin.
A wannan lokacin ka rasa meye dalili. To sannan kuma akwai wanda suke ƙara hassasa irin wa'annan matsalolin, saboda kamar irin mutane wanda suke mutanen unguwa, irin 'yan majalisu ɗin na mutum yana zaune shi ba shi da wata sana'a, sai dai ya zo kawai, idan ma yana da sana'a ya je ya dawo, sai dai ya wanke ƙafarsa ya shafa fuskarsa toka, ya zauna a bakin hanya yana jiran waye zai zo ya ce yana son wanci.
Ok, su da ya kamata su ba da gudunmawa.
Yawwa. To daga an zo an ce waye yake son wance, to idan ma bai ma biyo ta kansu ba, to su za su je su neme shi. Kai ne ka zo ka ce kana son wance, to ka ji, bari a fara baka labarin ta. To ba za a faɗi comment a kanta na alkhairi ba, sai dai a ebo wani labarai wanda ma maybe bata san da su ba, a ebo kawai.
Kuma kina ga irin wannan majalisun da suke wa irin wannan abubuwan akwai su da yawa haka a wurare na cikin gari?
A kowane unguwa ai da majalisa, dan za ka yi hira da 'yan mata za su ce 'yan sa ido.
Amma kuma ku fa za ku iya direct ku yi ku ce a ce kun yanke hukunci, ba ku riga ku kuna jin abin da ake furta ne har kuka yanke hukuncin haka?
A sosai ma ana ji mana, saboda akwai wadda muka taɓa hira da ita take faɗa ita idan ma aka zo aka ce ana son ta, to wa'annan mutanen na kan kwana su za su bi mutum su je su gaya masa cewar ai kaji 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 kaji. To shi kuma idan mutum damar zuwa yayi domin Allah, ba wai ya zo ne daman da wani nashi manufar ba, zai da ya gaya mata kin ji kin ji kin ji ga abin da ake faɗa a kanki kaza kaza. To su ma wa'annan kaga suna ƙara ba da gudunmawa mai kyau Yawwa, suna ba da gudunmawa.
Na taɓarɓarewar rashin auren.
Sannan kuma idan suka ga mace irin 'yar gayu tsaf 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 tana ɗan hucewa tana tafiya, ba su ga fa me take yi ba, amma daga zarar ta ba da baya su za su fara faɗa cewar ga ta can ta tafi yawo.
Sai a yanke mata hukunci.
Eh, sai a yanke mata hukunci. Baranta ne aka ga tana fitowa fes da ita, ba a san me matsalar ta ba. To sai ka ji an fara cewa ai yawo take zuwa, ai kaza kaza.
To amma ai kuma wani gundume man laifi ne irin wannan, ka dinga magana a bayan idon mutum, yawanci an ce yi da mutum babban zunubi ne. Kina ga cewa mutane wani irin kira za su zaki a kansu masu aiwatar da wannan
Kawai sai dai a ce Allah ya shirye su.
So tattauna da muka yi kenan da Hajiya Nawara mai shirin Tsakar Gida. Ku ci gaba da sauraron wannan shiri nata a koda yaushe.
Sunana Hafsat, ina sauraron shirin Tsakar Gida.